Raan ke dïït yen ë wany aba. Yen ke dïït yen ë wany aba.
Malam Abubakar, an wuni lafiya? Lafiya, alhamdulillah. Kar ki shiga mun gaba fa.
Mata da ransu sai ya fito mana da magana sosai, muka gane cewa ne mu su wane ne. Domin gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yanzu abubuwan da yake faruwa a duniyar nan, ana sace mata a garuruwa, ana cin zarafin 'ya'ya mata. Idan ka ji wani abin ana faɗa, sai ka ji kamar da kuka, saboda wannan abin da aka ana sane ake yi. Gaskiya wai ba ka a ce ba a sane ake sace 'ya'ya mata. A je makarantun 'ya'ya mata a sace su, a je gidajenmu a sace mata, a je ma'aikatu a sace mata. To wannan abin da sani ake yi, wai ba a kan jahilci ake yi ba. Gwamnatin ƙasa ta sani, ta san da ake yi, ana cutar da mu mata. Domin muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta saka wa 'ya'ya mata abin da ake yi. Yanzu yaran da aka sace, an sace mana 'ya'ya da yawa a makarantu. Ana ta cewa an fito da 'ya'ya, an fito da 'ya'ya.
Wasallama ya bar su a kai wurin ta dawo da su akan wasici wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bar su akai. Saboda mene? Saboda Sayyida Fatima tana da cikakkiyar masaniya cewa lalle al'umma suka bar wannan wasici na manzon Allah, to babu shakka al'umma za su fada cikin abin da ya shafi mawuyacin hali. Kuma gashi hasashen sayyida da abin da sayyida take gudu a gare mu gashi ya faru. Wannan abubuwa da suke faruwa a duniya a yau na abin da ya shafi hali da halin da al'ummar musulmi suke ciki na kaskanci da wulakanci, sakamakon barin wannan wasici ne wanda sayyida ta yi iyakacin bakin ƙoƙarinta na ganin cewa al'umma sun koma zuwa ga abin da ya shafi wannan wasici din. To babu shakka ita wannan shekara, ko in ce wannan rana din, ta zo mana da wasu irin abubuwa na takaici da damuwa, ta yadda kai tsaye azzaluman mahukunta na Najeriya ko ma ka ce na duniya wanda suka dira akan abin da ya shafi mutunci na mata, wanda abin da ya shafi idan mutum yana jin cewa yana da damuwa dangane da halin da ake ciki na wannan keta alfarma na mata da aka keta, to bai kai Sayyida Fatima alaihi salamu damuwa ba. Saboda abin da za ka yi a farfajiyar addinin nan na wulaƙanci da ta'addanci da cin mutunci, to gaskiya bai kai ka dira zuwa ga kan mutuncin mata ba. To yau a ƙasar nan mun ga da aka dira akan abin da ya shafi mutunci na mata, sai da za a shiga makaranta, a je makaranta a kwashe mata ɗalibai, an gane, a goyoyi a tafi da su daji cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da abin da ya shafi yunwa da kishirwa da duk wani nau'i da wulaƙanci. Wannan ba shi ne abin da yake faruwa a ƙasar nan. Haka a je gari, a shiga gidaje, a kwashe mata a tafi da su. To yanzu al'umma idan an kai ga wannan al'amari, mu kuma mun yi shiru mun sa ido, to me za mu zo mu ga wa Sayyida Fatima alaihi salam? Wannan gidansu, wannan koyarwa ta gidansu, wannan irshadi na gidansu shine kadai mafita a gare mu. Alhamdulillah, ko ba komai da kuma duniya ta gane gida biyu. Akwai waɗanda suke fito na fito da zalunci, an gane ai, kuma har tashin alkiyama suna wannan aiki din. Waɗannan su ne masoya Sayyida Fatima na hakika, waɗannan su ne mabiya Sayyida Fatima na hakika. Akwai kuma azzalumai din da kuma masu goyon zalunci da kuma azzalumai din. Waɗannan makiya sayyida ne, makiya manzon Allah ne, makiya abin da ya shafi musulunci. Saboda haka ya kamata ka tantance shin ko kana yan wanne ɓangare ne, kana dan wanne ɓangare. Idan kana tare da abin da ya shafi zalunci da azzalumai, kana taimakon su, to ka sani ba ka tare da manzon Allah kuma ba ka tare da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma muddin ba ka goyon bayan zalunci, kana fito na fito da zalunci da kuma azzalumai, to babu shakka kana tare da manzon Allah kuma kana tare da Sayyida Fatima alaiha salam. Allah madaukakin sarki ya yi mana tagomashi a wannan ƙasa din, ta yadda Allah madaukakin sarki ya ta mana da wannan bawa Allama Sayyid Zakzaky hafizahullah, wanda yake ta faɗi tashi sama da shekara 40 na ganin cewa al'umma sun dawo zuwa ga tafarki na su Sayyida alaihi salam, shine tafarki na musulunci, tafarki na adalci. Wannan kira, wannan murya, wannan sauti na Allama Sayyid Zakzaky na a dawo zuwa ga adalci, babu da mafita a ƙasar nan face wannan murya, face kuma abin da ya shafi wannan sauti din, ko ba lura ba. Wannan Da'awa ce wanda aka dora ta akan abin da ya shafi koyarwa na Muhammadu Rasulullah, akan koyarwa na iyalan gidan manzon Allah, akwai kuma abin da ya shafi tafarki na abin da ya shafi salihan bayi wanda suka tafarkantu akan wannan tafarki din. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa mu ƙara jajircewa, ba mu da wata mafita, ba mu da matsira face wannan hanya. Wannan hanya kadai ita ce shari'a, ko ba a lura ba? Muna kira ga 'yan uwa mu ƙara jajircewa daidai lokacin da abubuwan na ɓangare ne yana ɗaurin na ɓangare ne, domin za ka ga cewa manyan addini sun tashi haikan wurin gaba, wurin fito na fito da wannan fikira da wannan sakafa ta jagora, fikira na kira zuwa ga adalci da kuma sakafa ta shahada. Makiya suna ta ƙoƙarin yaƙi da wannan fikira da wannan sakafa ɗin. To saboda haka ya kamata mu gane cewa wato wannan al'amari shine gaske, an gane.